العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ɗan uwa musulmi, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, mai taken Aya Ɗaya. Wannan shiri namu na yau ya ci karo ne da wata aya wacce take cikin Suratu An-Nisa, faɗin sa maɗaukakin sarki: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. Allah subhanahu wata'ala yake shelanta wa duniya bai ɗaya cewa man yuti'ir rasul, duk wanda ya da'a wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai tsaye sani faqad ata Allah, haƙiƙa yayi da'a wa Allah ne subhanahu wata'ala kai tsaye. Wa man tawalla, wanda ya juya fa, ya ƙi yin imani, ya ƙi yarda da kai, ya ƙi yin da'a a gare ka, to kai ka sani fa ma arsalnaka alaihim hafiza, ba mu aike ka ka zama mai tsaro a kansu ba. Yan uwa, mu kalli ayar da kyau, mu ƙara mata duba, mu kalli irin yadda Allah ta'ala ya gwama ɗa'arsa a cikin ɗa'ar manzansa. Kai tsaye ya nuna mana cewa ɗa'a wa manzan Allah ita ce ɗa'a wa Allah. Ma damar kana buƙatar Allah yi tare da kai, to kai tare da manzansa. Ɗa'ar manzan Allah kai tsaye ita ce ɗa'a wa Allah subhanahu wata'ala. Idan ka bijire wa ɗa'a wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai tsaye ka bijire wa dokar Allah ne. Kuma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na ɗan saƙo, Allah ce ba a ce ya sa ido a kanka ko ya tilasta ka akan sai ka masa da'a ba. A'a, kawai shi dai abin da aka aiko shi shine isar, ya kuma isar. Mu kula da yadda Allah subhanahu wataala ya yi amfani da lafazin man, wacce ita wannan man ɗin ta sha makance kowa da komai ne, ba wai mutum ɗaya ba. A man yuti'ir rasul, dukkanin wani wanda ya da'a wa manzon Allah, faqad ata Allah, to ya sani kai tsaye kamar ya ma Allah ne kai tsaye. Wa man tawalla, sai aka ƙara amfani da man, wanda ya bijire ya ce ba zai da'a wa manzon Allah ba fa, Allah ce to ka ƙyale shi. Kuma arsalnaka alaihim hafiza, ba mu aika ka ka zama mai tsaro a kansu ba. Yan uwa, mu kalli ayar sai mu gane girma da matsayi da daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muna neman tsira a duniya da lahira, to sai mun yi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muna neman ɗaukaka tun daga gidan duniya har lahira, sai mun yi da'a wa manzon Allah. Ka dukkan wani abu da kake nema tun daga nan gidan duniya har lahira, in kana neman samun sa, to sirrin samun wannan abu shine ka kyautata da'ar ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi umarni da kuma saƙon da ya zo maka da shi kai tsaye daga wajen Allah subhanahu wataala. Yin hakan shine tsira a gare mutum daga nan gidan duniya har lahira. Ina fata Allah ta'ala ya sa ni da ku kanku baki ɗaya cikin masu da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala kuma ka tabbatar da mu akan da'a wa dokokin Allah da manzansa kai tsaye. Ya Ubangiji ta'ala, ka shige mana gaba, ka iya mana dukkan abin da ba mu iyawa. Damuwoyi da ke damun al'ummar musulmi tun daga cikin gidaje har zuwa anguwanni, zuwa jihohi, zuwa ƙasashe baki ɗaya, Allah ta'ala ka magance mana, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi. Allah mun tuba, laifukanmu ne kake jarraba mu da su. Allah mun tuba, Allah ka mana afuwa, Allah ka yaye mana dukkan fitinu. Wannan saƙo ne da kuma nasiha daga bakin ɗan uwanku a cikin addinin musulunci, Ismail bin Zakariya Alkashinawi, daga nan jihar Katsina, tarayyar Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.